Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, kafin mu fara magana, kar ku manta da ku je site kin babban taro na Niger ku ba da ra'ayinku a ciki. Wannan shine site kin da za ku shiga, sai ku zaɓi wurin da kuke so ku ba da ra'ayinku, sai ku ba da ra'ayinku. Ku rubuta da kowane yare yanda kuke gani ya kamata, ba dole sai da Faransai ba. Sukin wanda suke cikin babban taron, insha Allah, za su saurara. Wannan abu ne na 'yan Niger, kowa ya faɗi shawaran shi. Sai maganan gouverneur na Niamey da ya hito ya yi magana jiya, ya ce ma 'yan demokarasi shekara 35 ba abin da suka barkata ma Niger. Sai 'yan Niger duka suka tada magana, ana cewa kaman wai da Muhammad Isu yake. Su kuma mutanen Muhammad Isu suke ce ma Niger, kun dame mu, kamar ya ne akwai wasu, ai ba Muhammad Isu kawai ya yi mulkin Niger shekara 35 ba. To, ku zo mu koma baya mu ɗan yi maganan tarihi. Mun san dai da cewa tarihi baya ƙarya, tarihi shine komi. In muna so mu gyara gaba, ya kamata mu koma baya mu diba tarihi mu gyara. To, da gaske ne shekara 35 namu na demokarasi ba Muhammad Isu kawai ba ne. Kuma shi gouverneur na Niamey ba da Muhammad Isu kawai yake ba da ya magana shi na jiya da ya ce ma 'yan demokarasi ba su barkata ma ƙasa wani abin kirki ba. Ya yi ne magana da su duka. A wurin akwai shi Muhammad Isu, akwai Mamman Usman, akwai su Sani Umar, akwai manyan 'yan siyasa wanda da su aka yi Conférence Nationale har zuwa kuma yanzu, da su duka yake. Amma menene ya sa ra'ayin 'yan Niger sai duka suka koma suna kallon Muhammad Isu kawai? To, shine yanzu lokacin tarihi. Shi gouverneur ya ce shekara 35 kenan daga yin conférence na 1991. In kun diba tarihi, babu harkan siyasa wanda daga 1991 har zuwa yau, yau Février 2025, babu wata harkan siyasa da aka yi ba tare da akwai ta'asirin Muhammad Isu a cikinta ba. Bayan conférence da aka zo 1993, aka yi zaɓe, aka zaɓi Mamman Usman farkon shugaban ƙasa. Mamman Usman, tunda da tarayya ne suka haɗa, suka yi alliance, suka ci deuxième tour. Sai ya ba cikin yarjejeniya, sai aka bar ma Muhammad Isuhu premier minister. Wani lokaci sai Mamman Usman ya zo ya sabko wata decision, wani décret wanda ya rage ƙarfin premier minister a harkan hukuma. Bayan shi da sati guda, Muhammad Isuhu sai ya hita ya bar premier minister, ya ce shi ya jaye, ba zai continuer ba da wannan tahiya. Muhammadu Isu suka zo da shi suka haɗa baki da MNSD Nasara lokacin, sai suka yi alliance, su suka yi ƙarfi a assemblée, suka hana Mamman Usman aiki. Tunda babu assemblée, babu yarda daga assemblée, babu yanda za a yi president ya yi aiki. Abun da ya kai har ta ɓace har lokacin da Bare Mai Nasara ya zo ya yi juyin mulki, tunda ya ce akwai matsaloli na siyasa, dole ya shiga. Bayan zuwan Bare Mai Nasara, Muhammad Isu da har yanzu yana nan. Partin shi cikin parti masu ƙarfi, ƙulla-ƙullan 'yan siyasa suka yi ta yi ma Bare Mai Nasara har aka zo aka juye da shi. Aka juye da Bare Mai Nasara, sai Muhammad Isu aka zo kuma cikin politique. Aka kama kuma bayan Dauda Malam Wanke ya ba da mulki ga 'yan demokarasi, Baba Tanja ya zo. Babban opposant kin Baba Tanja shine Muhammad Isuhu, mun sani. Sai daga baya kuma da Hama Amadu ya yi kiran lumana, ya zama shi ma opposition ne. Da su duka aka zo aka yi ta neman a ɓata ma Baba Tanja tafiyan shi duka. In ya hito da program na development, da su ake zuwa ana cewa ƙarya ne, ba shi ba. Amma in mun koma baya harkan petrol, har harkan lokacin da Baba Tanja ya nemi ya kawo yarjejeniya a gyara dan a gyara contrat na uranium, haka suka zo suka yi ta yi mishi hauka, suka yi ta zazzagin shi. Muhammad Isu. Muhammad Isu da aka zo aka juye Tanja Mamadu, da su da su Bazoum suka hito suka ce sun kama bayan, suna goyon bayan wannan juyin mulki, tun da tazarcen Baba Tanja bai kamata ba, waye da wane ne. Bayan Salou Djibo ya juye da Tanja Mamadu, ya ba Muhammad Isuhu mulki. Shekara 10 Muhammad Isu ya yi yana mulkin Niger, ba sai na gaya muku ba abin da ya yi, ko kun sani. Shekara 2 da rabi na Bazoum, mun gani Muhammad Isuhu kabe-kabe a bayan Bazoum. In Bazoum ya hau jirgi ya tafi wani babban taro, Muhammad Isu shi ma ya hau jirgi ya tafi babban taro. Ministrori da duka manyan wurare cikin ƙasa, daga Muhammad Isuhu ne ake magana, shi yake ba, shi yake imposer mutane wanda za a ba su Manyan ministrori a kaɗan mun gani primature da minister na petrol da affaires étrangères da abubuwa da yawa. Muhammadu Issoufou yana da hannu a shekara 35 na demokrasiyyar Niger. Ni kullum ina faɗin ra'ayina. Da Muhammadu Issoufou ya so a gyara Niger, ba zan mu ce shekara 35 ba, shekara 10 da kawai yayi, da ya mai da Niger aljanna. To gouverneur da ya zo ya ce duka 'yan siyasa, 'yan demokarasi ba abin da suka barkata mana. 'Yan Nijar ya kamata mu ɗauki wannan maganar littéraire yanda take, mu diba ta haka, mu yarda da ita. Wallahi ba abin da suka barkata mana, ba Muhammadu Issoufou ba, babu exception. Su duka 'yan demokarasi bayan Faransa ne, bayan cikinsu ne da aljihunsu. Mutane ne wanda in sun zo sun ɓata wasu kuɗi a propaganda, so suke su kama wani makami a ƙasa don su maido da kuɗin nan. Kwantara da suke yi, aiki da suke yi na ƙasa, suna yin shi ne in suna da intérêt. Wannan shine tunanin ɗan siyasa da suka maida siyasa kasuwanci, da ita ce suke cin abinci, da ita ce suke yin suna, da ita ce suke yin komi. Gouverneur kinmu ya faɗi magana wanda duka 'yan Nijar a zuciyan shi ya so ya faɗe ta. Gouverneur na Niamey, mu jinjina mashi. Wannan cikin abin da muke neman a gyara, 'yan siyasanmu sun ɓata mana ƙasa, ya kamata mu fita daga harkan 'yan siyasa, ya kamata mu gyara ƙasa. Su kansu sojawan, muna fatan duka wasu tunani irin na 'yan siyasa su ma za su hidda. Mu 'yan ƙasa, duka wani ɗan siyasa da muke hitawa muna karewa, muna wasu iwace iwace, muna gaba da juna, ɗan siyasa ba ruwan shi da mu, daga ya ɗauki muƙamin shi kan shi ya sani. Kenan mu 'yan ƙasa, ko zuwa za a yi wani lokaci a ce za a dawo a yi zaɓen shugaban ƙasa, to ya kamata mu san da cewa wa'innan da 'yan siyasan wanda aka yi conference da su, wanda suka zo kuma har yanzu su ne suke siyasa, gaskiya a yi annuler su gaba ɗaya, kawai a yi wasu. Annuler su kuma wannan yana hannun ɗan ƙasa, wanda duk wani wanda ya gani tsohon ɗan parti politique ya dawo ɗan ƙasa, ya ce mashi mu ban mu so, ban mu buƙatan ku, in parti ne za a yi, za a yi wasu sababbin parti da wasu mutane daban wanda mun gani suna kishin ƙasa. Allah ya sa mu dace.